Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraro. Barkamu da wayewan gari, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan sabon shiri. Da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya sada mu da dukkanin alkhairan da ke cikin wannan rana kuma ya kare mu daga dukkan sharrin da ke cikinsa. Marasa lafiyarmu da suke gida da asibitoci, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ba su lafiya, mu kuma da muke da lafiyan nan ya kare mu da lafiya mai amfani kuma mai albarka. Wanda suka gabata tun daga zamanin Annabi Adamu har ya zuwa yanzu, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ji kansu kuma ya gafarta musu in tamu ta zo, ya azarta mu da cika da imani. A kasance tare da mu domin jin irin ababen da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci kuma a sanyin safiyan nan, duka a cikin shirin nan na Gari Ya Waye da ya saba zaƙulo muku ababe daban-daban da suka shafi faɗakarwa, ilmantarwa game da nishaɗantarwa, game da wasu rahotannin kuma su kasance akasin haka. Mukan yi haka ne domin ƙara tunasar da juna ababen da za su amfanar da mu tun a nan duniya har ya kai ga gobe kiyama. Da fatan za ku kasance tare da mu daga farkon shirin har ya zuwa ƙarshe, wanda ni Abubakar Ladan zan kasance jagoran shirin a daidai wannan lokaci da nake tare da namu kaifa na wato.
Amincin Allah da rahamarsa ya tabbata gare ku. Masu kallo da sauraron shirin Gari Ya Waye, barkanmu da warhaka, sannunku da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin Gari Ya Waye, shirin da ke ƙoƙarin shiga lungu da saƙo. Mu zaƙulo muku ingantattun rahotanni mu kawo muku saboda ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Sunana Abdullahi Musa Sogiji, a yau ɗin ma tare da ni za mu jagoranci wannan shirin da fatan Allah Subhanahu wata'ala ya shige mana gaba ya kuma mana jagora a dukkan al'amuranmu. Wannan ruwa da aka fara na damuna, to Ubangiji Allah ka sa an fara shi a sa'a. Duk wani mugun ji da mugun gani da tsautsayin da ke cikin wannan damuna, Ubangiji Allah ka kawar, ka kawo mana alkhairai da ke cikin wannan damuna da muka fuskanta. Ladan?
Da wannan haka yake, sai in ce to masu kallo da sauraro sai su kasance tare da mu a daidai wannan gaba da za ku ji kaɗan daga cikin jerin rahotannin da muke ɗauko muku da su a daidai wannan gaba.
To kaɗan daga cikin rahotannin namu na yau za ku ji mahimmancin sana'a. Sannan kuma akwai in kuna bibiye da mu a jiya muka kawo muku rahoto akan kishi. To a yau ma mun ɗora daga wancan rahoto inda muka kawo rahoto akan wato tsakanin ɓangaren maza da mata wa ya fi kishi. Da fatan za ku biyo mu domin jin yadda za ta kasance. Sannan kuma an ba da shawarwari ga iyaye akan yadda za su riƙa kula da 'ya'yansu musamman game da irin ɗauke-ɗauken ƙananan yara da ake yi. Sannan kuma akwai rahoto akan kunya da wannan da kuma sauransu ma, duk ku biyo mu za ku ji rahotannin namu baki ɗaya.
To kuma za ku iya dacen turo mana saƙonninku musamman waɗanda suke tare da mu a ɓangaren talabijin da kuma rediyo a 08166227075. Da zarar lokaci ya ba mu dama kuma za mu ƙara miƙa akalan shirin a gare ku ne masu kallo da sauraro, domin kuma ku tofa albarkacin bakunan ku a kan jerin rahotannin da za ku ji kuma za ku gani. Musamman a daidai wannan lokaci da za mu iya cewa damunan wannan shekara ta fara kankama, inda wasu sassan suka samu ruwa na farko, wasu kuma suka samu na biyu har na uku, wasu ma ya wuce haka. To musamman a cikin ƙwaryar jihar Kaduna, inda a jiya aka samu wannan ruwa da kuma gagarumin iska wanda ya yi sanadiyan wasu daga cikin na'urorin wutar lantarki na falfal sun faɗi. Wasu kuma sun farka cikin dare da aka yi cikin wannan ruwa kwanukansu ya yaye. Wasu kuma wasu bishiyoyi ne suka tuntsire suka shafi wasu katanga da dai sauransu. Wasu kuma guraren da suke kwana ne sai a wannan ruwa na jiya ne suka fuskanci cewa fa akwai yiwuwan su gyara domin fa sun ga ruwa na tsiyaya a cikin ɗakunansu. To fatanmu dai wasu kuma masu girbi tuni sun fara kakkaɓe kayansu na zuwa noma da kuma gona.
Muna roƙon Allah ya sada mu da dukkanin rahama, arziki, falala, amfanin gona da ke tattare da wannan damuna. Akasin haka kuma ya kare mu baki ɗaya. Da fatan za mu ƙara kulawa da inganta hanyoyin magudanan ruwanmu, wanda a jiyan yammacin jiyan zuwa dare wasu sun ga sakamakon zuba juji akan hanyar ruwa, wanda ruwan nan ko da ya zo ya ma kansa hanya, ya bi ta kan tituna da ake bi da cikin layi, wasu kuma ya kai ga har cikin gidajensu wannan ruwa ya shiga. To da fatan za mu ƙara kulawa da kuma kiyayewa, musamman wajen yin abin da ya dace a irin wannan lokaci na damuna. To da yake Nama Kaifa ya habarto mana muhimmancin sana'a, kamar yadda za ku ga muna kawo muku sana'o'i daban-daban, musamman ƙananan sana'o'i, da a ce matasanmu sun riƙe irin wa'annan ƙananan sana'o'i da ba a same su da aikata laifuffuka daban-daban ba. Hakan ya sa wani matashi mai gyara da ya shafi abin da ake girki da shi da sauran kuma irin ababen da ya yi ƙoƙarin iya gyaran su, ya bayyana ma wakilin namu cewa fa wannan sana'a tashi tana da matuƙar muhimmanci, kuma ya sa ya dogara da kanshi har ma yana taimakon wasu. Ga ci gaban wannan rahoto kamar haka.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Tabbas dai sana'a wata aba ce wacce ke da matuƙar muhimmanci a rayuwar al'umma, kuma duk wanda ya riƙe sana'a ya wuce wulaƙanci a rayuwarsa. Shi dai Malam Nasiru Suleiman Ma'azu ɗan matashi ne wanda ya kwashe shekaru yana koyon sana'an yin abubuwa daban-daban, abin da ya haɗa da tukunya, abubuwan kiwon kaji da dai sauransu. Ya mana fashin baƙi akan mahimmancin sana'ar.
Nasiru Sulaiman Mu'azu. Da yaɗa abubuwa da irin namu, kamar yanzu wannan da ka kawo. Kaga ka kawo shi risho ne na kalanzir, yanzu an mai da shi electric. Wani abun da muka gani ko aka gaya mana, ko da ba babu shi haka a zahiri, in ka bamu labarin shi za mu iya yin shi. Kaga kamar yanzu wannan murhu ne na gawayi, amma asalin shi akwai fawarin ɗin shi. Kawai irin a fim haka za mu kalla, sai mu zo mu haɗa sabo, mu haɗa namu. Yawwa, kuma sannan duk wani abu da muka gani ko akwai muka ji labari irin in aka yi kaza zai zama wani abun da za a amfana, al'umma za su amfana, mukan yi ƙoƙari mu yi shi.
To ya aka yi ka koyi sana'a?
Akwai abubuwan da suke asasa mutum tun asalin farko, tun mutum yana ƙarami ne. Ba wai ina gaya wa mutane cewa sai ko ka girma ba za ka iya tashi ka nemi sana'a ba ne. Ko da ƙaramin mutum, sanda kake ƙarami lokacin ya kamata ka fara processing abu, ba wai sai ka girma ba. Yawwa, amma in ka girma ba, ko da ya kake za ka iya zuwa ka koyi sana'a. Ni zai iya yiwuwa, amma ni gaskiya na fara sana'a nan ne tun ina ɗan ƙarami na. Dan aƙalla ba a ƙasara ba shekara 20 haka. Ina wannan To gaskiya babana ne ya kawo ni.
Shekara 20? Wani matakai aka bi wurin ka koyi sana'a?
Eh to, da farko dai sai da muka gama makaranta kafin muka zo. Sannan kuma ko kana zuwa kasuwa ba zai hana karatu ba. Sannan kuma gaskiya yanzu mun yi achieving da yawa akan wannan abubuwan da muke yi namu.
Kamar me da me kuka yi?
Duk abin da
Ga wurin achieving ɗin, amma tun da ka yi magana, mu ji ta ga bakin.
Duk wani abin da ake buƙata na rayuwa, na matakin rayuwa wanda mutum yake nema ya samu don ya samu hutawa saboda goben shi. Duk wasu abubuwa da ake buƙata game da wannan aikin nawa duk na mallake shi. Yanzu yanda rayuwar nan ta yi tsada, kowa ya san halin da ake ciki. Da farko a ce kana zaune a gidanka, ba haya kake yi ba, kana da ɗan abin hawanka da kake zuwa gida ka dawo, hasali ma akwai sa ƙarƙashin ka da kakan iya taimakon su. Kaga ai rayuwa ta yi daɗi. Ina ba ma matasa shawara, duk wanda ka gani ya zama wani abu a rayuwa ba rana ɗaya ya zama ba. Duk wanda ka ga ya zama wani abu a rayuwa ba rana ɗaya ya zama ba. Yana da kyau dai, zaman banza kwata-kwata ba shi da amfani. Duk wanda ka ji yana zaman banza, ba za ka taɓa ji an ce ga wani abu da ya amfana mai ko ya amfana ma wani shi ba. To ka ringa yin sana'a ko mun kankantanta, wata rana za ta zama wani abu. Ba a tashi rana ɗaya a girma, sai an yi rarrafe, sai an yi zama, an yi rarrafe, sannan ake fara tafiya. Duk kankantan sana'anka kowace iri ce, in dai har za ka fara ta, to wata rana za ka kai matakin da sai ka taimaki wasu sun dawo ƙarƙashin ka.
Kimanin shekara nawa ka kwashe kana koyon sana'a na harkar girki?
Gaskiya na kai shekara irin 5, 7 zuwa 10 kafin da zama na iya ta.
Akwai waɗanda ka koya ma?
Gaskiya da yawa ma.
Ka koya ma kamar mutum nawa?
Aƙalla ba a ƙasar ba za a samu mutum 10 ko sama da haka.
Wanda ka koya musu?
Eh, kuma su ma sun riƙe kansu.
Suna
Duk wani wanda ka gani yana aiki, in dai har Irin aikin da kamar aikin hannu haka za a kawo ma wani ka koya mai. To lallai duk wanda ya zo, abin da yake fara kallo irin kuɗin da suke zuwa hannunka. In kuɗi suka zo hannunka, zai ga to kawai lokaci ɗaya, bai fa san wahalan da ka sha kafin shi ya zo ba. To amma da zaran ya ga kuɗi a hannunka, sai ya ringa tunanin to shi ya za a iya samu wannan abun lokaci ɗaya. To irin matsalan da ake samu kenan a ƙarshe, sai ka ga ya zo ya rabu da abun, ba zai iya daurewa ya koya ba, sai ya gudu. Sakamakon shi ya za a iya samu wannan kuɗin, ya samu wannan abun, kuma ba zai yiwu ba lokaci ɗaya, rana ɗaya. Mutum ya yi shekara da shekaru yana abu, kawai ka ce daga zuwa kai yau ɗaya za ka samu wannan abun, ba zai yiwu ba. Sai ka yi haƙuri na farko, sai ka jure, sai ka yi haƙuri, sai ka tsaya ka koya kamar yadda shi ma ya yi, sannan za ka kai wannan matakin da kai ma za ka iya taimakon wani. Sannan kuma da lokacin da dole za ka zo, sannan kuma in dai mutum ba wai shekarun shi sun kai ya girma ba, dole muna da ka'ida sai ka je makaranta. Ba zai yiwu ka zauna a nan ba ka zuwa makaranta ba, dole sai ka je makaranta. Idan ka dawo sai ka zo ka yi aiki. Karatu yana da lokaci, ita kuma sana'a in dai ba dare yayi ba, irin kira kamar irin wannan ayyukan namu, koyaushe mutum yana da lokacin da zai iya yi. Eh to, duk wani, alal misali yanzu bari da ma wannan ƙaramin misali, duk wani ƙasashe da kake kallo sun ci gaba a duniya, za ka ga suna da su ma irin nasu technology din, ba wai sun tsaya a karatun ba ne kawai. Ko da kana takama da wani wanda yake zai iya taimakon ka gobe, ko babanka ko wani naka, ba shi zai hana ka ka koyi wani sana'a ba, ko ya take. Ko da kana zuwa makaranta, ko da awa 2 kake ba mu wannan aikin, yana da kyau. Kanka dogara da karatu kaɗai. Yanzu mutane ba wai kowa ne ya damu da aikin gwamnati ba. Bai kamata a ce kawai karatu kawai ba, a'a, dan samu wani sana'a, ko da akwai wasu kuɗi da wani guri kai, akwai dai wani guri da in kuɗi yana shigo ma, lallai za ka taimaki kanka ta wasu abun, ba sai ka jira wani ya taimake ka ba. Shi na kenan, bai kamata a ce idan ka iya sana'a, ko da ka gama karatu, kaga sai kafin a samu aiki ma za ka iya zuwa kana aikin ka, kuma kana aikin ka, kuma kana tunanin kana da kwali, wata rana aiki zai iya fitowa.
To wannan babban ƙalubale ne ga sauran matasa, musamman waɗanda ke cewa babu sana'a, da fatan su ma za su jajirce su rungumi sana'a don su dogara da kansu. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na.
To barkanmu da dawowa da wannan rahoto na ɗan matashi mai sana'an ƙere-ƙere. Ladan, kaga yadda ɗan matashi ya jajirce ya rungumi sana'a, musamman sana'ar hannu, inda ya ba da shawarwari duk da sana'an da yake bai hana shi zuwa karatu ba don ya kwankwaɗi ilimi. Kenan Ladan, a irin wannan lokacin wasu sai kaga sun ce su kawai suna karya hula, karatun kawai za su yi, babu sana'a. Ashe akwai ƙalubale a gaban su kenan.
An maka naka gyara da ka kai?
Ai su Ladan, ya yanayin iyali, ka san yanayin iyali, idan mu duk abin da suka ce me za mu yi ne, muna biyayya gare su.
Na'am. Na'am. Shi ne na ce da ka je wajen gyaran da ya maka naka ya yi?
Eh, Nasiru ya yi ƙoƙari gaskiya, ya yi ƙoƙari amma bai gama ba, akwai ɗanyawa.
Na'am. Ok. Da ka kai mata ta ce ya yi?
Eh, ta ce ya yi, Ladan.
A ashe ba ɗaya ba ne tunda akwai wani a wajen shi.
A to biyu ne mana.
Ok.
To Allah na tuba, in dai mu faranta ma iyali rai ne, duk yanda za mu bi ai za mu bi mu faranta musu rai, Ladan.
Na'am. Iyalai.
Ladan, akwai magana a bakinka.
Na ina.
Da ka akwai magana a bakinka, Ladan.
A'a.
Ka sa wancan banufan yana kallon ka yana ma dariya, Ladan. Ba bai kamata ana jira da kai ba.
To ai zai iya shigowa don ya bayanin abin da ake magana a kai.
Ya shigo ya yi me? Ladan, kaga akwai saƙonnin gari ya waye, akwai saƙonni ya kamata mu je.
Kaga tunda aka ce sana'a, sana'a sa'a ne. Eh, kaga mai sana'an nan yana ƙoƙari ya kula da iyalin shi yanda ya kamata.
Gaskiya ne, gaskiya ne, kamar yadda mu ma kullum muna wurin aiki don mu kula da namu iyali.
Yawwa. Ai ni ban ce ku ba, mai sana'a na ce. Kai a bakin sana'anka kake?
Oh, eh, wurin aikin ka ai sana'a, wurin sana'anka ne.
Eh, wani iri? To ai aiki daban, sana'a daban.
Abakar, ka fita a ido na. To wannan haka yake.
To haka kamar yadda a lokuta daban-daban mukan kawo masu kallo da sauraro abin da ya shafi sana'o'i daban-daban, ba don komai ba saboda ya kasance izina da kuma darasi ga sauran matasanmu. Za ku ga lokuta daban-daban, wani lokutan za a ga mun dage muna ta nuna matasan nan masu aikata laifuffuka daban-daban. To a yanzu kuma makon nan sai muka ce bari mu ga Shin matasan nan ko ba su san da ire-iren wa'annan sana'o'i ba ne da ya kamata su yi domin su dogara da kawunansu, ya sa wasu suke faɗa wasu daga cikin laifuffuka? Duk wanda ya kasance ya yi katari ya kalli irin wa'annan rahotanni na sana'a, to fa wa'ancan matasa ba zai taɓa zama hujja ba a irin jefa kansu da suke yi a aikata laifuffuka daban-daban. Wala Allah in suka yi makawunansu karatun ta natsu tun daga farko har ya zuwa yanzu da suka ga masu sana'o'in nan a yanda suke bayyana irin muhimmancin sana'a da kuma irin abubuwan da sana'an ta musu, to fa su ma kan su baro wancan layin su zo su kama wannan layin. Ba don komai ba saboda su daina shiga koman jami'an tsaro, su daina shiga koman manema labarai domin bayyana su a irin aikata laifuffukan da suke yi. Wannan ya zama mana darasi da kuma izina.
Wannan gaskiya ne.
To a daidai wannan lokaci ina za mu nausa?
Bari mu ɗan ratse mu bi Abakar ɗan Inda domin karɓan saƙonnin kafan sadarwa na DITV Alheri Radio. Malam Abakar ɗan Inda, gare ka.
Tabbas ayyukan ta'addanci ko tawaye laifi ne babba a wannan ƙasa. Haka kuma ɗaukar doka a hannunku shi ma haramun ne, kuma abun a hukunta mutum ne idan ya aikata a bisa dokar ƙasa. Babu wani ɗan ƙasa da ke da haƙƙin kai hari ko kashe wani saboda wani dalili, domin kotu ne kaɗai ke iya hukunta kowa da laifi. Rikicin da wasu al'ummomi ko mutane ke ingizawa ya saba wa umarnin Ubangiji na mutunta haƙƙi da rayuwar ɗan adam tare da nuna ƙauna ga kowace rayuwa, domin kuwa tana da matuƙar muhimmanci. Miƙa waɗanda ake zargi suna aikata laifi ga hukumar 'yan sanda yana da muhimmanci sosai, don haka kada ku ɗauki hukunci a hannunku ko da kuwa masu hari ko wulaƙanta su. Haƙƙinku ne da ya shafe ku, don haka gwamnati yana da kyau ta himmantu wajen hukunta tashe-tashen hankula da kuma kare haƙƙin kowane ɗan ƙasa ta wajen yin adalci. Kada mu zama masu kallo kawai don bayar da rahotanni ga ayyukan 'yan sanda kawai. Yana da kyau mu inganta zaman lafiyarmu, mu haɗa kai don kawo adalci da zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya. Wannan saƙo ne daga hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa wato NOA.
To, ita tsamagiyar yau akan wa dawa ka ɗaga ta?
Zan tsabga ta ne akan ku iyaye. Kun san inda 'ya'yanku suke a yanzu? A wannan lokaci kun san inda yaranku suke? Kin san inda 'yarki take a yanzu? Dole ne ku tantance da wa 'ya'yanku suke mu'amala. Tarbiyyan 'ya'ya wajibinku ne, ba wanda zai muku sai ku. Na bakku da wannan.
Wannan saƙo ne daga tashar DITV Alheri Radio.
Lafiya lau. Kin kula da yadda ke? Daga ina yake? Wannan sakarci? A gidana?
Mai gida? Wannan ai maganin tari ne.
Eh, maganin tari ne. Amma ai likitoci su suke fayyace wanda zai sha da yadda za a sha. Amma wasu gurɓatattu suke mai da su kayan maye, suke shan su ba bisa ƙa'ida ba. To gaskiya ba zan lamunta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Karan ƙara ganin ta
Ba za ta ƙara fita ba in Allah ya yarda.
Baba yana
Iyaye, ku kula da 'ya'yanku, masu ɓata mana 'ya'ya ba wasu ba ne daga waje, suna nan a cikinmu, kun san su, ka san su, ke ma kin san su, na barku da wannan.
Wannan saƙo ne daga tashar DITV Alheri Radio.
Ita tsumagiyar ta yau akan wa da wa ka shashshauɗa ta ne?
Zan shauɗa ta ne akan masu shagala ga tuba. Ka san saɓan da ka yi jiya? Kin san saɓan da kika yi jiya? Kun san saɓan da kuka yi jiya? Ku gaggauta tuba ga mahaliccinku. Da ku nake. Ko ba ku ji ba, da ku nake, na bakku da wannan.
DITV Alheri Radio, shirye-shirye kamar kai kai da kanka, labaru kamar a gabanka ake yin su, kiɗa kuwa kamar ka tashi ka taka.
Momi, kwana biyu nan na rasa gane kanki, wai me ke faruwa ne?
Saboda Allah Mustapha, yau kwana 3 kenan da ne maka magana ka canza mun waya. Duba wannan waya. Haba.
Wannan ita ce matsala?
Ita kenan matsala ta.
To yanzu nan ki tashi mu je plaza a siya miki sabuwar waya. Shikenan?
Shikenan.
To ɗan yi dariya yanzu.
Mustapha kenan.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Waya muke so. 18. Akwai ta 25,000. Akwai kuma ta 70,000.
Ni gaskiya ita ce mu.
To me sauƙinta? Za a iya masu sai ka ba da 70,000, na rage ma 5,000. To shikenan, bari je cikin mota in ɗauko ma kuɗi ko?
To nuna mun.
Mustapha, haba, ni dai na hango mota, na san duk yanda aka yi kana kusa.
Ina yarinyar nan da ka sani da ita?
Ba dai momi ba.
Ita waya ne take so. Shi ne muka zo a sai wayan, ta rasa wayan da take so sai na 70,000.
Ita ko kai ta 3,500 kake riƙewa.
To mai da ni solo biyo ba. To yanzu na bar ta can shagon mai waya.
Kai, tsuntsun dai da ya ja ruwa.
Shi ruwa
Shi ruwa kan doka. To sai an jima.
To idan gari ya yi zafi, ai sai ka zauna a gida ka kalli DITV ko ka saurari Alheri Radio. DITV Alheri Radio. Shirye-shirye kamar kai kai da kanka, labaru kamar a gabanka ake yin su, kiɗa kuwa kamar ka tashi ka taka.
To haka barkanmu da dawa daga ɗakinmu na amsan wa'annan jerin saƙonni, mai talla shi ke da riba. Wannan kuma saƙonnin faɗakarwa ne na tashar DITV Alheri Radio, da fatan mun ilmantu kuma mun amfana da su a daidai wannan gaba.
Wannan haka yake gada.
To da yake za mu garzaya rahotonmu na gaba dangane da abin da ya shafi kishi. Wai shin tsakanin maza da kuma mata su wane ne kishin nan ya fi tasiri a gare su, ko kuma wa ya kamata a ce ya nuna kishi a tsakanin waɗanda suke tare? Shin matan ne ya kamata su nuna tsananin matsanancin kishi mai amfani ga mazajensu, ko kuma a'a namijin ne ya kamata ya nuna tsananin kishi mai amfani da ya dace ga matar tasa, ko kuma a'a ana yin kishin ne ba bisa ƙa'ida ba? Bari mu bi sabon rahoton wakilin namu dangane da yadda ya zanta da wasu mabambantan ra'ayoyin al'umma kamar haka.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Idan masu kallo da saurare kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, mun kawo muku rahoto akan illan kishi da amfaninsa, inda muka tattauna da al'umma mabambanta. To a wannan karon kuma mun waiwayi ɓangaren kishin maza da kishin mata, inda wasu daga cikin mazaje suka ce maza fa sun fi mata kishi, inda wasu mazan kuma suka ce ina, mata su suka fi maza kishi. Hakan ya sa mun sake jin ta bakin wasu daga cikin al'umma mabambanta. Ga yadda tattaunawar tamu da su ta kasance.
Sunana Muhammad Bashir Abdullahi. A'a, mata sun fi kishi gaskiya.
Me yasa ka ce haka?
Ai dalilai ne da yawa wanda suna faruwa akan kishin mata muna ji. Wanda za a ga mace saboda tsabar kishin da take yi akan mijinta, saboda kare ka mata yar uwa, za ga suna iya ɗaukar mummunan mataki wanda wani zaman har yana iya kaiwa ga rasa rai. To kaga in dai kishi ne, to gaskiya babu sama da su kenan.
To kenan ko yana daga cikin dalilin da ya sa Malam Bashir ya ƙi ƙara aure kenan?
A to, har da ma wannan, saboda matana tana da kishi, ina tsoron matana kuma na lallaba ta bita a hankali.
Shi yasa ka ƙi ƙara aure?
Ya gaskiya kan, saboda na fi son kwanciyar hankali da zaman lafiya a gidana.
Idan aka ce ka ba da shawarwari game da yadda ya kamata a yi, wani shawara za ka?
Ta manzo Allah suna yin kishi ne na hankali, na tsafta, wanda ƙoƙari suke yi su ga sun faranta wa manzo Allah ransu, sun faranta wa manzo Allah rai. Amma mu matan yanzu nan namu da ake yi, sakamakon wai ke kina da kishiya sai ki nemi ki musguna mai gidanki, wanda sanadiyan hakan zai iya jawo kila alama har rabuwan aure iya kasancewa tsakani. To kaga wannan ba kishi ba ne na hankali.
Sunana Aliyu Muhammad Kutama. To, da farko dai shi kishi halitta ce, kuma a yawanci ita halitta kowa da yadda Allah ya yi mai ita. Amma ni ta ɓangare na, tsakani da Allah, mu maza mun fi mata kishi.
Me yasa ka ce haka?
Abin da yasa na ce haka shine ƙarshen kishin ka ga mace, idan ka haɗa mata almost 95% masu kishi, za ka ga ba iyakaci su yi kuka ko su yaji ko su yi wani abu makamancin haka. Amma namiji saboda kishi yakan yi kisa dandana.
Su ma fa matan nan suna kisan nan.
Mata suna kisa, amma wanda ya fi ɗaukan mataki tsaurara babu kamar namiji. Amma wallahi da yawa za ka zo ka samu mata, namiji ya kawo mace gidansu, ɗakin kwanciyarsu, wasu ma wallahi tallahi sai dai su in sun gani sai dai su fashe da kuka su dawo falo, ko magana ba sa iya. Wata kuma idan ta ga wannan abun, wallahi tallahi ko iyayenta ba ta iya gayawa. Amma lillahi wa ya ilahi, wanda namiji ne za ka ga ya zo ya samu namiji a gidansa, a ɗakin matarsa, ka ji kawai ya zira ido. Ai abu na farko da zai fara yi shine za ka ga ce mataki kisa. Abu na biyu, tafi gidanku. Abu na uku, me ya faru? Ku tambaye ta. Dan mai dan kawaici fa kenan shine zai ce ku tambaye ta. Amma majority shine zai fara cewa ai kama ta ne kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Wallahi yawanci mata sai su rufa wa mazansu asiri akan wannan, sai dai su gaya wa Allah.
Farko sunana Ibrahim Aliyu Musa. Shi ka san mutum ɗan adam kowa da irin girar da Allah ya yi masa. Wani kishinsa yana yi ne akan janibin manzan Allah, wanda gaba ɗaya rayuwarsa gaba ɗaya yana karewa na kan janibin manzan Allah. Kamar Sahibul Faidati yana magana yana cewa lafi ghiratun bima yarumu Muhammadan. Ni kishi na gaba ɗaya akan Annabi Muhammad nake. Idan kana son ka riske ni ko ka cin mun ka ga kishi na, to na fi motsa kishi na akan janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To amma su mata waɗanda suke halakar da mazajensu akan kishi, to wannan abu ina gani ya wuce tunani a ce kishi ne, saboda su sun fita cikin ainihin wato cikakkiyar hadafin abin da ake buƙatar su fuskanta. Sannan mace ta iya ta halaka mijinta kuma alhali shi ne mai nema mata komai. Ni a gani na fahimta ta irin kishin ɗan adam, zan yi kishin ka inda a game da abin da ya shafi rayuwa ne na zamantakewar ɗan adam. Wanda yana ƙoƙarin nema, bari in kishi in nema kamar yadda wanda yake nema, la'alla ma in fi shi samu. Bari in kishi kowa da irin janibin da yake kishi. Bari in kishi irin na wane in zama mutumin kirki kuma fiye da wane.
Ibrahim Kasan ba. Wanda ya fi kishi? A mata sun fi kishi gaskiya.
Me yasa ka ce mata sun?
Abin da ya sa mata suka fi kishi saboda gaskiya mu mun gani saboda kasancewar yadda muke rayuwa muna da matan nan. Bayan muna da mata kuma muna amala da mutane masu mata haka, gaskiya ba za a taɓa haɗa kishin maza da na mata ba. Kaga mata dai mutum ya aure ba kowanne yake so. Ni nan ina da mace kuma mata na ɗaya, kuma gaskiya kishin da nake gudu shi sa har ya zuwa yanzu ni ban ƙara mata.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
To barkanmu da dawowa. Shi dai Ladan kishi dai bai hana shi ya ƙara ba, har yanzu haka ma na ga ana ta cewa zai je ƙara yi. Allah ya sa mu dace.
A nan ma kai zan ba daman da za ka yi sanarwa.
Me za? Na mene? Wai na biki na ƙarin naka?
Ana gab ƙwarai kuwa.
A na san kai a jajirce kake. To ka dai ji yanda wani ya ce shi kishi dai yasa yana jin tsoro yasa shi bai ƙara. Yasa shi gwanda ya zauna da mata ɗaya yana son zaman lafiya.
Ta tun da shi ya kasa.
To ga wani kishi ma can ɗan inda shi kishin ya sa ma ya kasa auren.
To
Wallahi ya kasa.
ya kasa.
Ya kasa.
Shi kuma wa'e fa?
Wane ne?
Wa'e aka ce
Wai ka ce za ka ƙara uku kenan.
eh, na'am,
Tun ana a dama an ce biyu biyu uku uku, sai mutum ba zai yi adalci ba ne sai ya tsaya ma ɗaya.
na'am,
To ka ga mu muna tunanin ba za mu iya adalci ba, shi yasa muka tsaya ma ɗaya, amma ba don tsoron kishi ba.
yawwa, na'am, na'am.
Eh, shi kuma wai sai ko tsoron kishin ne yasa ya ƙi oho. Wai sai dariya kake a baka.
Ta ai baka bari na yi magana ba ne.
To yi magana ina jin ka.
Yawwa, kai dalilin da ya hana ka
In ƙara aure saboda ni ma ina kishin kenan kake son ka ce?
Kishin kanka ko kishin matan?
To, ni dai na san ni dai an ce in ba za ka yi adalci ba ka tsaya ma ɗaya. To ni ban san dalilin da ya sa kuke so ku zuga ni sai na yi bibiyun nan ba kamar yadda kuka yi.
Na'am.
Ba kyau haka.
Ziga ne?
A ziga ne mana. A'a.
Yaushe za a yi? Yaushe za a yi ɗin?
An ce idan Tsaya in zo Ladan.
Yaushe za a yi ko in gaya musu lokacin? Tsaya.
Tsaya mana. Tsaya in zo mana. An ce idan ba za ka yi adalci ba ka tsaya ma ɗaya.
Abu ka ga dai yana ta kaucewa. Bari in ɗan sha.
Eh, sha. Ya.
To, ka san ran nan da aka sa wani rahoto. Ka kira. Da ka kira ni sai na yi wani bayani.
A Sheikh Ladan. Muna da rahotanni a gabanmu.
Ok, ɗan tsaya da labarin sai an jima.
In an jima sai ka dawo da shi.
To masu kallo da sauraro, kun dai gane ko?
Kaga mutumin kaɗan inda sai murna yake, an taɓo inda yake so.
Ta, yanzu bari mu je. Shawarwari ne. Shin suwa ku aka ba shawarin?
Ladan, game da ɗauke-ɗauken yara da ake yi, ai ka san ka zo mana da wani rahotanni da mai magana da yawun 'yan sandan jihar Kaduna aka yi nasarar danko wasu daga cikin yaran da aka kwashe su daga arewacin Najeriya zuwa kudancin Najeriya, inda wasu ma an sai da su ne haka da sauransu.
Kudanci ba?
To hakan ya sa muka ji ta bakin wato wasu daga cikin al'umma, musamman yadda wasu ke tunanin cewa in aka ga ta ɓarawo a ga ta mabi sawu. Su ma al'umman akwai da dama daga cikin mata suna da sakacin wato barin 'ya'ya suna fita sakakaka. To mun ji ta bakin wasu daga cikin al'umma game da wannan ɗauke-ɗauke da ake na ƙananan yara. Don haka bari mu bi Abakar ɗan Inda da wannan rahoton.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Batun satan ƙananan yara da ake yi a arewacin Najeriya, da dama daga cikin ƙananan yaran idan aka sace su, kai su kudancin Najeriya ake yi, sannan kuma a saida su ga wasu marasa tsoron Allah. Kamar yadda mai magana da yawun 'yan sanda reshen jihar Kaduna a wata tattaunawa da aka yi da shi ya kawo wasu daga cikin ƙananan yara waɗanda aka sata daga arewacin Najeriya zuwa kudancin Najeriya. To hakan ya sa wasu daga cikin iyaye sun yi jan hankali, musamman waɗanda ke burus da kula da 'ya'yansu. A cewarsu ya kamata da dama daga cikin iyaye a rinƙa jajircewa na ganin an kula da shiga da fitan 'ya'ya a duk inda suke. Ga yadda tattaunawar tamu da su ta kasance.
Sunana Alhaji Abubakar Yunusa. Yanzu haka magana da nake da kai, akwai ɗan ɗan uwana wanda muke nema yau kusan kimanin wata kusan 3 kenan. An ɗauke shi. Daidai gwargwado mutane suna kulawa. Suna kulawa daidai gwargwado, sai dai idan Allah ya jarabe ka da abu bayan da ka iya. Yau kimanin wata 3 kenan muna neman yaran nan shiru, sakacin iyayen. Saboda ai mutum tara yake bai cika 10 ba. Duk inda ka kai yanzu misali yaran na masu yawon bola misali, iyayensu ne sun sani, za a gansu da wayansu da dabaransu. Wannan irin wannan yaran da ya san har ya ɗauki buhu ya tafi aika, ya kamata ya tafi buhu ya tafi neman, wai ya ce za tafi neman bola ko neman wani abu. Ai kamata a ce a wannan lokacin iyayen shi iya wuya sun tare shi yana makaranta.
Sunana Usman Ilyasu. Gaskiyar magana, abubuwan nan ya riga ya zama ruwan dare a cikin al'umman namun nan. Ana yanzu akwai ɗan ƙanin mu wanda aka kai shi daga zuwa biki ya samu irin wannan matsalan ya ɓace. To ba ma ɓacewan ba ne, sacewa aka yi. Tunda yaron yana cikin gida, yaron aka ja shi, tunda har yana da bakin yi magana aka sace shi. Akwai matan da suke zuwa suke sa irin ko liƙabi haka suke ɗauke yara.
Ta ina za a magance wannan matsala?
To da farko dai gaskiyar magana sai mun cire san rai da son zuciya da tsoro. Bi ma'ana kan wannan yaron da aka sata, akwai abubuwan da in aka ce an bi matakai-matakai zai iya gana wanda suka ɗauki yaron nan. Amma tashin farko suka ce wa ai haƙuri ga dai yaro an gani shi. To bi ma'ana an aka ce za a ringa sa sarrai da tsoro, to ba za a samu nasara ba. Ba iyaye shawara daga mata ta haifa yaro guda ɗaya, sai ga in ma tana tafiya sai ta ga ta yi tafiya da ya kai kilomita 1 ko rabin kilomita 1, sai ga ita tana can gaba, yaro yana can baya. Sai ta yi nisa ta juyo ta ce kai kai sauri, ko kuma ga an kai yaro dan ƙararrami ko yaron bai saka zuwa makaranta da kanshi ba, ka ga wai an bashi a ce da kanshi zai je kai makarantar nan. Bi ma'ana to dole ne iyaye mata su ringa haƙuri, suna cire kasala, suna zuwa suna kai yaran su makaranta. Idan kuma unguwa ne za su je su zamto yaron ne yana hannunsu.
Sunana Yahaya Bala.
Amma an fi sani na da Balan Umma. A yanzu haka ni ma akwai jika na, yau kwanansa kusan 20 kenan. Ba a same shi ba, kuma san inda yake ba. Mun nema, mun nema, mun rasa. Kuma a ƙofar gida aka ɗauke shi akan irin sakaci da ake samu na iyaye mata. Yadda suke fitowa su bar 'ya'ya suna cikin gida, su bar 'ya'yan su fito waje suna shagalin su yadda suke so. Illa iyaka sai lokacin da yaro ya koma sannan uwa za ta san cewa ai ga ɗanta ya shigo. Babu ruwanta da ta riƙe da, musamman da mu mun saba kamar magariba na yi za ga uwa, yamma na yi, iyaye mata za su tarkata yaran su, musamman dai ƙanana wanda ba su san abin da suke ba, su riƙe su a cikin gida har sai Allah ya kai mu gari ya waye. To amma yanzu ba haka ba ne. Allah Allah ma suke su fita ƙofar gida su je su yi wasa. To mafi yawanci yanzu mun samu matsala ta ɗauke ɗauken yara da ake a nan layin. Yanzu akwai yaron da ya ɓata kwanansa 7, Allah ya taimaka an gan shi. Amma wanda nake gaya maka na waje na har yanzu kwana kusan 20 kenan yau ba shi ba dalilin sa. Ai mata ya kamata su lura da abin da yake gudana na ɗauke-ɗauken 'ya'ya da ake, su rinka kula da 'ya'yansu domin iyaye maza suna wurin neman abinci.
Sunana Maryam Musa. Iyaye suna bar yara suna ta fita suna ta yawo gararan ba a titi. Na gan yara haka nake dan riƙe yaran kai su in nuna in ce to daga ina suka fito. To iyaye wayansu kika gaya musu wani abubuwa, wayansu suna cewa ba su san lokaci da yaran su sun fita ba, wayansu kuma su cewa sun bi yayin su ne. Dan Allah dan Annabi ina nema ina roƙo gwamnati ta shiga cikin wannan al'amari ɗin saboda gaskiya iyaye yara suna bari yayansu suna yawan yawo a titi bayan sallar magariba. Ke ne kika ɗauki ciki ɗaya wata ɗaya ɗaya wata 9, za ki ce baki san ciwon zafin aihuwan ba? Ai ka san zafin aihuwan, amma dai menene ne sakaci musu, especially mu arewacin Najeriya muna da wannan sakacin. Abun yana ci min tuwo a ƙwarya. Sakaci ne fa ga mu iyayen, sakaci ne sosai. Muna da wannan sakacin. Kamar yanzu kamar lungun nan goma yanzu nan in ka gan bare baka san shi ba ko wani wanda baka yarda da shi ba, dole in ka gani ba za ka yi shiru ba. Ko ba ɗanka akwai ɗan makotanka, akwai na ɗan wanka, dole ne ka fito ka ce me wannan yake nema, dole ka yi magana kai. To sakaci ne gaskiya muna da shi.
Kamar yadda nake nan ni bako ne, ana ganin fuska na an san ba dan unguwa.
A gaskiya ni ma na in ba saboda kawuna ba, ai ni ma zan yi tambaya kanka in ce me kawo ka.
To kenan yana da kyau al'umma su ci gaba da sa ido in aka ga bako a ya kawo shi.
Tabbas Insha Allah yana da kyau haka.
To mu dai a nan za mu ce da fatan iyaye a duk inda ake.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Dawa daga wannan rahoto, da fatan iyaye da sauran al'umma wannan shawarwari da aka ba mu za mu ƙara kulawa da shi yadda ya kamata. Duba da wannan abu ya yawaita kuma ya yi tsanani a cikin al'umman nan tamu. Sai dai a yayin da muke kallon wannan rahoto, akwai ɗaya daga cikin sarakunan yankin gunduman Baduko ya ce wai ba za a ba da shawarwari ba kuwa, shi yana ganin a nashi harsashen da kuma nazarin da tunanin a dawo da zanen nan da ake yi na al'ada na yanki daban-daban. Misali, in aka ce yaro yana ƙarami an mai kwaya-kwaya a fuskansa, shin za ka ga yaro da zanen Gobir ne a can ƙasar wa'ancan kudanci yana wasu yare, ka ce wannan Bahaushe ne, ko kuma ka ce ɗan wancan jihar ne? Ko kuma ka zo birnin Kano, birnin kasuwanci, suna da asalin zane na uku-uku da gefe. Ko kuma ka zo birnin Zazzau, akwai wa'anda suke da zanen mallanci misali. Aƙalla guda ukun nan sai ka ga masu yara ƙanana masu irin wannan zanen a wancan yanki na kudanci. Anya babu alamomin tambaya kuwa in aka ga irin wannan? Kaga wannan bayanin da Sarkin Badiko ya kawo ɗan misalin nan abin a duba ne a irin wannan nashi harsashen tunanin.
Wannan jawabin Gaskiya Ladan, sai da aka yi wannan bayani ni ma na tunani ya kamata a ji ra'ayoyin al'umma game da wannan bayani. Yana bayanin ni ma hankali na ya karkata.
Ai yanda al'umman suka yi mana bayani a wannan rahoton, kusan zan iya cewa ya wadatar har ya sa muka kawo wannan rahoton a daidai wannan gaba.
Sosai sosai.
Saboda a kwanaki mun kawo rahotanni mabambanta Cewa can abun ya faru kaza, can abun ya faru kaza. Daga sa rahoton mutane suka dinga zirga-zirga guraren 'yan sanda, wajen ofishin kwamishinan kula da jin daɗi da kuma jin kai na yara da ƙanana, Hajiya Rabi Salisu. Mutane suka dinga faran ɗango zuwa wannan tasha na DITV, su ma 'ya'yansu sun ɓace da dai sauransu. To kuma kusan duk ilahirin wanda aka zanta da su a halin yanzu sun bayyana cewa daga wanda ya ce shi ɗan shi kwana kaza kenan, sai wanda ya ce ɗan shi wata kaza kenan. To menene ummul aba'isin wannan abubuwan da muka kawo rahoton tun daga can zuwa yanzu? Da dama al'umma, in baka manta ba, a wancan lokaci sun ce akwai sakaci.
Gaskiya ne.
Ɗaiɗai ne wanda suka ce irin wannan satan yaran ƙaddara ce. Amma mafiya yawanci al'umma sun bar shi ne akan sakaci. Sakaci. Kai da Allah wane da wance, ku fita wai ƙofar gida ku yi wasa. Ni zan huta ne, ko zan yi bacci ne, ko kuma ina aiki ne. To daga wannan aikin ko kuma baccin nan da iyaye suka yi, to fa sai dai su farka ana neman wane ina yake, wane ina yake, kai wane ba tare kuka fita ƙofar gida wasa ba? Ai wani ne ya zo ya ɗan zo da alawa ya ɗan miƙa masa, shi kenan. Ko kuma wani ne ya ce kai zo ka anso min abu a can. To daga irin wannan fa shi kenan.
Kuma Ladan, idan ka kalli yanayin yadda yaran suke fita, a nawa tunanin idan aka ba yaro tarbiyya na kar ya rinƙa fita waje, to ba zai rinƙa fita waje ba. To amma ke ce mace, kin zo yaro kawai yayi can yayi can, ba kya kwaɓa ma yaro akan, to shi ke sa ka ga yaran suna yawaita fita. Amma da a ce matan za su riƙa jajircewa, saboda in ka kalli yanayin yadda wasu suke ba 'ya'ya tarbiyya, yanzu akwai wani ƙaramin yaron da bai wuce shekara 2 ba, idan ya zo zai shigo nan wurin, ko da ina ne sai ya cire takalmi, saboda an ba shi tarbiyyan cire takalmin nan. Ƙwaƙwalwan yaro yana da saurin ɗaukan abu. To idan ana sa ido sosai akan yaran, sannan kuma a ringa musu faɗa akan yawaita fitan da kowane lokaci a jasu. Akwai yaron da yanzu ko bakin gate ka ce ya fita ba zai fita ba, saboda iyayen sun tarbiyyantar da shi da rashin fita wajen.
Haka kuma wasu sukan danganta irin wannan misalin maganan da ka yi. Akwai anguwanni wanda za ka ga sun sha bambam. Za ka gama awanninka da kewayenka ba ka ga ƙananan yara a waje ba. Ba lallai sai gidaje na masu wanda yake da gidaje nashi na kanshi ba. Akwai gidaje ne na haya kamar irin na anguwanninmu. Za ka ga gidaje ne na haya, amma ba za ka ga 'ya'ya sun fito ƙofar gida ko waje suna gararan ba ba. Amma wasu daga cikin anguwannin namu ba ma gidan haya ba ne. Gida ne na mutum nashi na kanshi, amma 'ya'yan ba sa iya yin wasan da ya kamata a ciki sai an fito waje. A nan ake yin wasan, a nan ake yin kaza. Su kuma miyagu, mugu ana cewa bai da kama. A irin wannan yanayi al'umma sun san wani yaron in ya ɓace fa ya ɓace ɓat. A irin ƙoƙarin jami'ai ne ya sa aka yi nasarar kamo wasu da suka saci yaran nan. Wasu dai yaran nan za a sace su ne a sai da su. Da sunan wanda ya siya ko bai haihuwa ko kuma bai da yara ko wani abu makamancin haka. Wasu kuma za a sai da su ne ko a ce da suna an kai su gidan raino, akwai wa'anda suke zuwa su siye su a nan. Akwai kuma wa'anda su babu abun da suka shahara sai amfani da sassan jikin wa'annan yaran. Ba don komai ba saboda a nemi duniya. Wasu su yi amfani da shi wajen yin kuɗi, wasu su yi amfani da shi wajen a ma musu farfesun irin wa'annan yara su yi amfani da shi da sauransu.
Subhanallah.
Duk a ɓangaren jami'an tsaro, a mu ma irin namu binciken na aikin namu, mun sha gano wasu gidajen da masu aikata irin wannan abubuwan, wanda su sun shahara ne wajen yin ci farfesun, wannan sun shahara wajen ɗauko yaran ne, wannan sun shahara wajen siyan yaran ne, wannan kuma sun shahara ne wajen dillalai ne su, a kamo yaran, a sato su, a kai musu, su su san yadda za su kai su ko kuma su san yadda za su sarrafa shi.
Subhanallah. Subhanallah.
Duka a bibiyan da muka yi a irin wannan abubuwan, duka mun samu irin wannan abubuwan daki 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 daki. Shi sa akwai abin da muke gaya wa mutane zai iya faɗuwa Zai iya nunuwa, akwai kuma wanda sai dai mai abin da ya shafi doka da kuma ƙa'ida na aiki mu mai da abin wajen hukuman da abin ya dace domin a yi matukan hanci.
To amma Ladan, idan ka kalli bayanan da ita matan da muka zanta da ita na ƙarshe ta yi akan cewa su wai iyayen nan suna sanin zafin haihuwa kuwa? Idan baka manta ba, a rahotannin Gari Ya Waye akwai wasu daga cikin ƙananan yara da ba ɗaya ba ba biyu ba mun ɗauko rahotannin da zaka je ka ga yara suna kwana wasu a ƙarƙashin gada, wasu su shimfiɗa kwali sama da ka rasa in ka shiga cikin nan kasu. Ba ɗaya ba ba biyu ba mun kawo rahotanni nan wanda idan bincike bincike sai ka ga ai suna da ma iyaye a garin nan. To shin su iyayen nan sun san mahimmancin da kuma haƙƙin 'ya'yan nan a kansu?
A tunda ba a kasuwa suka siyo ba, sun sani mana.
Subhanallah.
Eh, sun sani mana. Allah ya kyauta.
Amin ya.
A daidai wannan lokaci bari shirin namu ya garzaya rahotonmu na gaba. To wai shin menene ma kunya? In aka ce mutum na da kunya ko kuma aka ce mutum bayi da kunya, a wa'annan kalmomi guda biyu, da mai shi da mara shi, sun sha bamban a cikin al'umman nan tamu. To akwai haƙiƙanin abubuwan da in aka ce mutum yana da shi, ma'ana na kunyan nan, za ka ga ya sha bamban a cikin al'umma. Akwai abubuwan da ba zai iya bayyana ya aikata su ba, ko ma ya furta su da baki, ko kuma jikinsa ya aikata, ko kuma ƙafafuwansa su je wani guri. In aka ce kuma akasin haka, sai ka ga mutum ya zama wani abu a cikin al'umman nan tamu. Hakan ya sa za mu ji ra'ayoyin al'umma akan wannan kalma ta kunya ya take. Ka ci gaba rahoton kamar haka.
Na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Ita dai kunya wata aba ce wacce ke da matuƙar mahimmanci a cikin al'umma a ɓangaren addini da kuma al'ada. A sakamakon yadda akan samu wasu a cikin al'umma ba sa jin kunya, wasu kuma a same su da kunya. Al'umma mabambanta sun mana fashin baƙi akan mahimmancin kunya a cikin al'umma.
Sunana Muhammad Awal. Kunya gaskiya abu ne mai kyau wanda har addinin Musulunci ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya magana akan kunya. Saboda haka kunya abu ce mai kyau sosai a addini da kuma a al'adance. Kullum ana son idan mutum za ka yi magana da farko ya zama na magana da za ka faɗa da baki ta zama ta yi daidai da abin da yake a zuciyarka. To da an samu akasin haka, dole idan za ka fitar da wannan kuma idan ba zai iya kallon ɗaya idan ya haɗa shi don ya faɗo abin da ya kamata ya gaya masa ba, dole sai ya kau da shi.
Baba Gambo da Ƙasa. Ita kunya, Hausawa ma sun ce kunya maruɗa. Ita kunya ana son mutum ya kasance yana da ita. Saboda alkunya, in mutum bai da kunya, za a ga ko mu'amala ma ba a cika son yi shi, saboda zai zama tsararre ne. Amma in ko mutum yana da kunya, to za ka ga ko magana ko wani abu ne, an san cewa ai wani yana da kunya. Ana son mutum ya zama mai alkunya. Duk mutumin da yake da kunya, kana kallon shi, sai idan wani abu ya mu'amala ta haɗa ka da shi, zai ji kunyan ya aikata wani abu wanda bai da kyau.
Ana Comrade Awal Tahir. Ita kunya wata aba ne, halitta ce, abu ne wanda take ginuwa a cikin kamalan ɗan adam. Akwai ta ido, domin kamar yadda Hausa suka wani karin magana cewa ko kunya tana jin kunyan idon iyaye. To lalle kunya akwai shi a kamala, akwai shi a ido. Domin kamalaka ita ke ta samar maka da kima da daraja da za a ji kunyanka. Idan wannan kamala da kima ba ta, to za ta fita a idonka, domin kai ma za ka aikata abin da zai kawar da wannan kunya a idonka ne. Kamar yadda manzon Allah ya faɗi cewa zalamta sai fa suna ma shi ita, idan baka jin kunyan al'umma to sai ka aikata abin da ka so.
Malam Abdullahi, wato kunya yana nufin kamar abin da kake jin nauyi, kana jin nauyi ko na aikata wani abu ko na wani saboda darajar shi. Idan aka ce kai mashi wani abu ba za ka yi ba, ko kuma an kai abu kai mashi daga baya ka zo kana nadama, ka ji in ka gan shi za ka ɗan riƙa ɓoyewa ko ka ce wa mutum mutunci, wanda daga baya a zo a abin nan kaga kai ne baka da gaskiya, kaga za ka ji kunyan shi. Ni da ka gan shi za ka riƙa kakkaucewa kana ɓoye mashi.
Mutum mai kunya ya yake a cikin al'umma?
Eh, mutum mai kunya da ka gan shi za ka gan shi kamali ne, za ka gan shi natsatse, Mara kunya ko yana yin abin da ya ga dama ne. Mai kunya za ka ga shi kamali ne, kammalallen mutum ne duk inda yake. In ya ga mutane lafiya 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 cikin ladabi da lumana.
Sunana kamar yadda kowa sani Ali Group Ibrahim. To kunya dai wani abu ne wanda a hakikanin gaskiya abu ne wanda ya samu asali daga irin iyayen da mutum mai kunya ya samu. Domin tarbiyya ta kunya musamman take. In aka ce mutum mai kunya ne, za ka ga duk wani abu na asha da Allah wadai baya ya dama ya shiga saboda kunyar da ta mamaye shi wanda ya taso a cikin tarbiyyar da aka koya masa. Musamman a ce wannan gidan gidan masu kunya ne. Ka san ita kunya wani abu ne mai tsada wanda tafi dacewa da 'ya'ya mata. Su dai maza suka samu sun yi nasara, amma tabbas in dai maganin kunya ake, duk ɗan adam kowane irin kabila ne shi, kowane irin addini ke, zai so a ce sa wannan yasa ya ce mai kunya, don a nan ake tunanin kirki, nan ake tunanin riƙe al'umma da riƙe baya na al'umma inda suka samu kansu a duniya.
Sunana Alhaji Balarabe Umar. In ka ga mutum yana so ya yi magana ya kau da fuska, to yana gudun yanda za ka yi reaction ɗinka ne, yanda kai ma fuskanka zai juya, tunda ya san maganar da zai faɗa ba magana ne mai daɗi ba. Ya san watakila kila ka ɓata rai, to in ya juyan zai sake dawowa ai. Zai faɗa ne saboda tunanin watakila idan ya kalli fuskanka ba zai iya faɗa ba. To amma in ya kau da kai ya faɗa, ya riga dai ya faɗa, sai kuma ya kalli fuskanka sai ya ga reaction ɗinka. Inda zai kalle ka haka zai ce kai ba zan faɗa mashi, zai fasa. To amma bari ya kau da kai saboda kar ya kalli fuskanka ya kasa faɗa, sai ya gama faɗa sannan ya juyo.
To wannan ya nuna kunya a ƙwayan ido yake kenan?
Akwai kunya.
Ok, to shi baki ba shi da kunya kenan?
A'a, baki ba shi da kunya. Abinda zuciya ya ce ya faɗa shine yakan faɗa.
Ok, amma ido kuma yana
A ido yana da kunya. Gaskiya Allah ya sa mashi kunya, musamman idan irin namu nan munan 'yan arewa.
To da fatan al'umma za a zamanto masu kunya a duk inda kuke. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu.
To barkamu da dawowa daga kunya. Ladan, wannan kunya da nake ni kaina shi yasa kaga ban iya haɗa ido da kai. In ka mun maganan ƙara
Allah! Na ma maganan ƙara.
in ka mun maganan ƙara auren da sai kaga ina ɗan haka haka haka.
Wai me ke kawo maganan auren nan auren nan? In aka fara sai ka ce a bari, kuma kana ƙara taso da shi.
To Ladan, magana to daidai abun ne wallahi, sai a dai to a dai bar maganan ne kawai. A bar magana. Malam Abubakar, wai me yasa kake haka ne?
A'a.
Daga an fara magana sai ringa kallon ka yana dariya. To Ladan, ka ji ra'ayoyin al'umma akan kunya.
Ta al'umma mabambanta sun ba da gudunmawar shawarwari akan wannan kalma ta kunya. To bari mu koma ga masu kallo da sauraro. Wai shi kunyan nan ya take? Ba ma kunyan ba kawai, har da sauran jerin rahotannin da kuka gani daga farkon shirin nan har ya zuwa yanzu. Bari mu ba ku takaitaccen dama inda za ku shigo kuma a dama da ku, inda za ku yi mana bayanai sala-sala akan rahotannin namu kafin mu je mu karanto wasiƙun naku. Za ku iya shigowa a 081332319 sai kuma 53 sai kuma
Salamu alaikum.
08133231953. Wa alaikum salam.
Alaikum salam, da wa muke magana?
An tashi lafiya.
Lafiya ƙalau.
Lafiya lau.
Mama Azima Maƙera Kakuri.
To za mu je Maman Azima.
To ai kunya ko a musulunta kunya na da kyau.
Yauwa Maman Azima.
To sai ka ga wa'yansu su ba abin da ya dame sai na
Hmm. Hmm.
kunya dai tana da kyau ko a musulunce. Allah ya sa mu ji mu gyara, Allah ka sa mu dace, a tashi lafiya.
Na'am. To muna godiya Maman Azima daga Kakuri.
Amin summa amin Mama Azima. Alo.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Abdullahi, kai da Malam Abubakar, barkan ku da safiya, barkan ku da aiki.
To muna godiya ba.
To barka da shigowa Baban Kamalu.
To haka ne Malam Abubakar. To Malam Abubakar, na ga rahoton.
Mm. Mm.
Kuma ni abin da nake gani kamar rahoton nan na kashi na kishi.
Mm. Mm.
Ana neman madarar kishi, Malam Abubakar.
Mm.
Ai maza sun fi mata kishi.
To gaya musu su ji.
To.
In dai har gaske kishi ake nema, to ai Mu maza kishin mu ai ba su haɗa da na mata ba.
Mm. Ko?
To me yasa, Baban Kamalu?
Yanzu misali, Malam Abubakar. Eh, kuna ji na? A ce yadda mata ɗaya za ta auri namiji guda biyu. Namiji guda ɗaya. Eh, kai namiji za ka auri mace guda biyu. A ce ku maza ku ne za ku auri mace guda ɗaya. Kana gani auren nan za a yi nisa?
To ya danganta.
Kuma mace ba inda za a. Don dai lalle lalle ina gani, ina gaya maka, in ba sa ba shi ɗaya dai sai ya kashe ɗaya.
To ai addini ya riga ya shimfiɗa cewa huɗun za a yi, to kaga tunda
Haka ne. Sa'an nan mace ne za ta san mijinta yana neman mata a waje, ita ta sani, don akwai wata mana hace da kishiyar cikin gida gara kishiyar waje. Amma yanzu kai mutum ko da kuskure an kace ga matar shi can an kama ta da wani ɗa namiji. Bai ma gani bai isko an tara mai taron jama'a ce ga wani nan ya je ya kwanci aure da ya yi kwanci zina da matan mutum. Bai ma gani ba, ko ya isko ji labari bai ma gani ba. Kana gani auren nan in ba sa a barana za ta kwana gidan?
To.
Wallahi ba ta kwana gidan nan.
To.
Ita ta san ta daɗe ki aurenta.
Na'am.
Kaga ko duk kishi ne.
Na'am.
Don haka in dai kishi ne na gaskiya da gaskiya, ai su mata in ka ɗauki kishin su, su ba kishi ba ne, su hasada ne.
To.
Yawwa, su hasada ne ke damun su, ba magana kishi ba. Mu ne muke kishi na gaskiya da gaskiya, amma su tsakani da Allah hasada ne ke damun, saboda kar wata ta rabu mijinta ta zo ta samu wani abu ko ta samu wani arziki tare da mijinta. Wannan shine ke damun su, amma ba wani kishi, wallahi ba kishi gare su ba, hasada ce kawai ke damun su.
To. To muna godiya, Baban Kamalu.
Baban Kamalu, kana gida ne ko ka fito?
Eh, ina jin kamar Abubakar.
Na ce kana gida ne ko ka fito?
Ina gida, amma ai gaskiya ake faɗi, gaskiya da gaskiya a faɗe ta.
Ok to. A'a, ni kawai tambaya ɗaya na yi. Sai an jima.
Allah ina gida.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Kai kai kai.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Abdul Abubakar Ladan, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin summa amin.
Amin amin.
Ina magana da Babu Suwai ba la kudurar da gaske.
To baba.
To Baba Suwaiba, muna tare da ke.
Mun ji bayanin rahotanni, Allah ya saka da.
Amin.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Hakika wannan rahoto na kishi. Gaskiya kishi, an ce kishi kumallon mata.
Haka.
Amma kamar yadda baban Kamalu ya ce, to ka tuna fa Allah shi ya tsara wannan al'amari. Babu yadda za mu yi makauce mishi. Kuma mu mata mun san cewa Allah ya rubuta maza su yi huɗu.
Lallai kam.
Amma wasu saboda rashin tunani su ga abubuwan ba su a hankali.
Sosai.
Yana da kyau dai mu riƙa ƙoƙari mu gyara zukatanmu. Abin da Allah ya rubuta babu ba zai ƙetare shi ba.
Na'am.
Tabbas.
Kishiya idan aka yi tunani ai ‘yar uwa ce, akwai larura, akwai tafiya. Za ki ga in Allah ya taimaka tana tare, za ki ga ta taimaka maka. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba mu ikon gyara halayenmu daga maza har mata, da fatan za ku tashi lafiya.
Amin.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah ya sa haka, Baba Suwaiba, muna godiya da naki gudunmawa.
Alo.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Abdullahi Musa Turkishi tare da Bakar Ladan, barkan ku da safiya.
Barka da kasancewa tare da mu.
To muna godiya.
Magana Saidu Muhammad daga Sabon Layin Kurmin Mashi Kaduna.
To Haji Sa'idu, muna tare da kai.
Za mu je.
Ina hakikanin gaskiya wannan maudu'i da aka kawo gwamnati, wannan rahoto na kishi zai dan ja hankalin al'umma, kuma ni zan mai da hankali ne wajen jawo hankalin mata, wato iyaye mata, don Allah yana gani kamar yadda baban Kamaluddin ya faɗi, kishi daban. To wani lokaci su mata sukan ɗauki kishi kuma ya koma hasada. Dan gaskiya nasu yakan fita daga matsayi na kishi yakan koma hasada, saboda ga yadda na sani magana ta kishi, abin da ake nufi da kishi, kishi kamar wani feeling ne, wato wani abu ne da kake ji a lokacin da kake son wani abu. Misali za ka yi faɗin za ka ce ƙasarka ko addininka ko matarka, za ka ji kana jin kishi idan wani ya zo zai cutar da wannan abun, ko kuma yana so ya zo a raba wannan abun, ya zama to shi ya samu rabi, kai ka samu rabi, bayan abun kai kana kallon naka ne, sai zo yana so a raba ko kuma a'a ya lalata abun ko ya bata wani.
Na'am.
Misali a ce wani ya zo yana so ya cutar da addinin ka, kaga za ka amfani da ilimi ne ka nuna cewa addinin nan addini ne na ƙwarai, ga yadda yake, ga yadda yake. Ƙasar ka ce wani ya zo yake so ya ƙwace, za ka kawo takardu a nuna a'a wannan wuri mallaka na ne da sauransu, domin ya zama to wannan abun ya dawo mallakin ka. A ke ba ku ne wani ya zo wata ta ke so ku mallaka ku biyu, ko kuma addini ya ba ta dama ku mallaka ku biyu. To hanyar za ki latsa na shi ne sai ki yi hanyoyin da addini ya Ta ba ne gurin gurin take. To in kina son miji shine ki fito fili ki nuna yadda za a yi mijin ne ya ji daɗin zama da ku, ko wace su nuna irin yadda za a ci gaba da zama tare saboda addinin musulunci ne tsara. Da fatan za ku tashi lafiya, na gode.
Muna godiya.
Muna godiya Sa'idu Muhammad. Hello.
Ina ya daɗe a layi, ina bin shi kati.
Kina bin shi kati? To muna je ki.
Ma Faridu a ruwa kakan Hadis da Hanifa.
Dama na san sai ke ai. Ja mu je. Ci gaba da bayani.
Kai maganin ma kishin maza da mata? Kai ka san wanda suka fi kishi ai.
Ashe a fusace ta shigo.
Suwaye suka fi kishin nan? Suwaye, gaya musu.
Kai maza suka fi kishi.
Eh?
Tallahi ko kun fi mata kishi.
Yawwa, maza ba?
Eh, wallahi tallahi kun fi su kishi.
A to dama.
Ko maza kun fi kishi.
Mama Mama Hanifa,
Dama Mama Hanif na san akwai faɗin gaskiya.
banda san rai fa.
Ba son rai, maganar gaskiya kenan, kun fi kishi. Wanda ku ne ake haɗa maza da ƙwace junan ku za ku yi ta yi.
Yawwa.
To.
Da kasa kasa za ku ta yi, to amma an Allah yana ɗan sa mana ɗan sauƙi a zuciyoyinmu.
Wallahi.
Sai ka san ba za a zauna da kai kai kaɗai ba.
Yawwa.
Ka san wannan, to amma me zai sa ku kuwa dinga cewa mata mata maza ne?
To me yasa in za a yi kuke tada hankali bayan kun san cewa za a yi ɗin?
Rayuwa ne ya za ka cewa a san ka ne ko?
Eh?
Za ka cewa a san ka kai mijin.
Eh, eh.
Me yasa kuke yawan binciken wayan miji?
Amma wallahi in ku ne ki saka kashe juna za ku dinga yi.
Mama Hanif,
Ina jin ka.
me ya kai ku yawaita binciken wayan miji da Allah?
A wannan da suke kuma ta san dama ai wani wani ya ce tana binciko ranar mutuwar aurenta ne.
Yawwa. Amma dai yanzu kin yarda maza sun fi mata kishi kuma mai ma'ana.
Ba taɓa waya mijina ba abin da ya dame ni. Ba kika shi ake sai ya tsafi ya zai kamar ba abin da ya dame ni shi.
Shikenan kin huta.
Ka zauna lafiya.
To muna godiya Mama Hanif.
Na kowa kanta.
Yawwa Mama Hanif.
Ku tashi lafiya.
Allah ya sa haka, eh, a kurɓi ruwan zafin nan a ɗan sarara.
Masha Allah. A ɗan huce ba?
Eh.
Alo.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullah.
Haji Abdullahi Baban Yusuf da kai da Abubakar, barkanku da safiya, barkanku da wannan lokaci mai albarka, ni ne naku Ahmad Gata.
To sannu da shigowa Ahmad.
To ja mu je Ahmad Gata.
To alhamdulillah, fatan mu dai Allah ya sa mu gama da duniya lafiya kuma ya ji kan magabatan mu.
Amin.
Amin summa amin.
To ni kuma zan je a ainihin rahoto da na ga kun kawo akan kunya ko? To alhamdulillah, kunya wani abu ne mai mahimmancin gaske a addinance kuma al'adance.
Sosai kuwa.
Har a wasu guraren ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
wasallam ya yi magana akan kunya, yake cewa idza lam tastai fasna ma shi'ita.
alaihi wasallam.
Idan mutum ba shi da kunya zai iya aikata dukkan abin da ya so.
Sosai kam.
Muhallin shayin a nan shine, wallahi Haji Abubakar, yanzu rayuwa da ya kasance yanzu, wallahi ƙarancin kunya shi ya kawo mana matsalolin da muke ciki sakamakon babu kunya a tattare da mu.
Mm. Mm.
Yau za ka ga mace kan mace sosai yau ta sa sutura wanda al'adanta da addininta bai yadda ba, amma saboda rashin kunya za ta fito jiki ke ta nuna, za ta fito da tsiraicinta ke ta nuna ma al'umma.
Mm. Mm.
Shi kuma namiji zai zazzago da wandon shi ƙasa kamar mutumin da ya kashi, ga gashi til aka, ba tsafta ba komai, saboda ba shi da kunya, kuma ba zai zo wuce abokin ubansa, zai zo wuce ubansa, zai wuce mahaifiyarsa, ba abin da ya dame shi.
Mm. Mm. Mm.
Saboda mene? Saboda ƙarancin kunya. To kaga kunya da kake ganin sa, wallahi tallahi shi muka baro, shi muka bari, shi muka wulakantar, sannan sai sa muka shiga cikin yanayi, mummunan yanayi.
Mm. Mm.
Na gaba baya ganin mutuncin na gaba, ƙarami baya ganin mutuncin babba, babba baya ganin kimar ƙarami, sai sa gashi na ake rayuwa kamar dabba, ba kima ba kunya ba komai.
Mm. Mm.
Ka wa iyazu billahi, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Ahmad Gata, ku tashi lafiya.
Amin Ahmadu. Mun gode Ahmad.
Ahmad Gata, muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai kalman da kai amfani da shi a wannan bayani naka na yanda za ka ga maza da kuma mata suna sa sutura. To yanzu babban ma abin takaicin, mun san cewa ɗaiɗai ne wanda za ka gan shi ba shi da wayan hannu, kuma wayan hannun za ka ga ba akwai 'yar ƙarama akwai mai girma. To sai kuma amfani da wa'annan wayoyin ya danganta ne abin da mutum ya ga dama ya aikata da su. To amma babban abin takaicin, abin jimamin, abin tsoron, abin firgicin ga al'umman nan tamu da muke ciki, tamkar wannan duniya fa ba za a mutu ba. Tamkar mun zo ne kawai a nan za mu dawwama.
Sai ka ga wani namijin ya ɗauki shi karan kansa ya yi wani abun a shafin yanan gizo tamkar babu, bai da wasu dangi, bai da iyaye, bai da 'ya'ya, bai da wanda yake jin kunya, bai da wanda, tamkar shi kaɗai ne a duniya kuma faɗuwa yi. Wasu matan in ka ga yadda suke baɗalan nuna tsiraici da kalmomin batsa da yin abubuwan batsa, tamkar su ma ba su da dangi, ba su da iyaye, ba su da 'ya'ya. In ka wani abu in kai karo da shi a shafukan yanan gizo sai dai ka ce inna lillahi.
Kuma
shafin nan na yanan gizo duk abin da mutum ya so na alkhairi zai aikata da shi. Mafi yawanci a halin yanzu ko a aiki irin namu an fi amfani da wa'annan shafuka ka ga me ya faru yanzu yanzu, menene ƙasa take ciki, menene duniya take ciki, menene yankinka ke ciki, da ka duba za ka samu kuma zai maka amfani. Ko tafiya za ka yi misali ka duba shafin nan sai a ce maka ai hanya kaza akwai kaza. To ki duba wanda ka yi ka kiyaye wani abun da wala Allah zai iya faruwa da kai ko da 'yan uwanka ko iyalanka sun yi tafiya. Malamai da dama in ka duba shafukan nan na yanan gizo akwai ilimummuka, karatuttukan da kai tsaye za ka amfana da su don ka samu lahira. Akwai harkokin sana'o'i kamar yadda muka kawo rahoton sana'a da kasuwanci. In ka zuba shafukan nan na yanan gizo da su za ka duba haka yi amfani da su da sauransu. Amma wasu 'yan tsiraru sun mai da shi wajen baɗala, wajen tamkar ba za a mutu ba. Kuma mun sha kawo rahoton nan Abdullahi, duk yanayi duk shekara in ka sa abin nan zaka ga ya dawo maka. A yau ɗin nan da safe akwai wani irin rahotannin da muke sawa a shafukanmu na DITV da shafukan namu na kanmu. Yau da safe kawai sai na ga an turo min wani shafi da muka sa wani rahoto da wasu hotuna shekaru 5 kenan. Yanzu misali da a ce ba na duniya ne, wani ne zai duba shafin nan sai ya ga a rana kaza mai kama irin ta yau an sa wani rahoto, ga ma rahoton ya ƙara maimaituwa shekara 5. Da a ce mu wani baɗala na sa kuma fa hakan nan ko ina nan ko bana nan haka zai bayyana. Allah ya kyauta. Ga wani a bisa layi. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To malamai ina muku fatan alkhairi.
Barka da kasancewa tare da mu.
Masha Allah, Musa mai kemis unguwan Dosa abin ne da yawa.
Sannu da shigowa Malam Musa.
Malam Musa.
Masha Allah. To na ji rahotanni kuma Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa amin.
To kamar maganan kishin nan da aka yi. To ai yanzu mun zo wani zamanin da ba ma kishin ake yi ba.
Subhanallah.
Ƙwarai kuwa. In ka duba su kansu mazan da aka ce su sun fi kishi, kuma su ɗin ne ya kamata su yi kishi.
Sosai kam.
To yau sun saki matan yadda ka san ba matan aure ba.
Ai ko ba na auren ba ne akwai yadda bai kamata a sake sa ba.
Haka ne. To kaga ana magana akan na auren ne tukuna. Mutum ne zai ɗauko matan shi a mota. Ya zo ya tsaya gefe ɗaya ya tura ta cikin kasuwa wai ita ne za ta je ta yi cefane. Ina kishi a nan?
Lallai kam.
Akwai kishi?
Ta.
Ai shi kishi kawai karka yadda ma wani ya ga matanka shine kishi.
Kawai.
Eh.
Na'am.
Kar ma ka yadda wani ya ga matanka. In ma za ta yi fita, ta yi fita irin na yadda addini ya ce. In ma za ta yi mu'amala da mazaje ta yi yadda addini ya ce. Ai ba abin da addini bai koyar ba.
Babu shi kam.
In ma sayayya za ta yi akwai irin maganganun da addini ya ce ta rika yi da wanda za ta yi sayayya a kan shi in ya kama dole kenan fa. Yadda muka faɗa yau. Don abin ya zama dole ne watan ya ta fita ta sayo. To in za ta sayo akwai yadda addini ya ce ta yi. To amma ba shi ake yi ba yau ba.
Tafa.
Kuma su kansu matan kishin nasu na yau ai ba wai na Allah ne suke yi ba.
To.
A'a, ko alama. Mace ta yadda mijinta ya je ko ina ya nemi mata amma kar ya karo mata wata ya kawo mata a gida.
Akwai su da yawa.
Wannan ai ba kishi ba ne.
Na halaka kenan.
To ka gani? Kawai dai an saki abubuwa, kawai ana ta abin da aka ga dama ne, amma in addini za a bi, ai akwai yadda addini ya karantar komai a yi shi a bisa yadda addinin ya ce. Ba son zuciya ba, ba wani abu ba. Ita tana ganin kawai ya za a kawo mata wata ta raba ta da abin da za ta mallaka in mijin ya mutu.
Shikenan.
Mafi yawa kawai akan haka ne, shi yasa za ka ga suna kashe mazajen ma.
Tunaninsu kenan.
Kan kawai abin duniya ne, ya za a yi a kawo ta in ya mutu a raba gado, ai ya kamata ita kaɗai ta gadi wannan abu shi ne fa.
To Allah ya kyauta.
Da fatan dai Allah
When malaria knocks you down, you can be sure parasites are having a party.